Wata lakca na taɓa yi Najeriya na mafita, na taɓa cewa har mahaukaci ma ya san abubuwa sun lalace. Don an ji wani mahaukaci yana complain, yana cewa gaskiya yan ƙwaya sun ɓata mana haukanmu. Da can in ka je sai a baka abinci mai rai da lafiya, sai a ce maka ɗan ƙwaya. Dan mahaukaci ma yana complain. Yanzu idan ana batun Najeriya ne, kowa aka taɓo ya san duk komi saboda yana ji a jika. Zalimin au mazlum, duk na sa azaluman ma ba daɗi suke ji ba. Ko azalumai suna jin daɗi? Sai dai suna kallon takarda su ga abin da suka ajiye a ƙasan waje, sai dala miliyan 25 muke da shi. Shi kenan sai ya aje takardan, ba ran da zai kawo su nan, suna can. Sai dai yana jin daɗin ya ga wannan figure ɗin, ya ce ruwan kamo wani, a ce ga zauna nan, kai miliyan 20 da kake, wani biliyan yake da shi. Ya ce ai wannan manyan ne, sai na shiga club ɗinsu. Har ma wani ya taɓa yin biki na murnan ya shiga club ɗin millionaires, billionaires kai, ya shiga club ɗin billionaires, ya biki sosai, gagarumin biki, kuma a ayyanawa sosai a bayyane, wanda kuma aka ce lallai kafin a yi zaɓe, ba zan faɗi sunansa ba, kafin a yi zaɓe ya ci, an taɓa neman ya biya waɗansu kuɗaɗe 60,000 ya kasa. Amma ba daɗe ba sai gashi ya kira biki gagarumi, yanzu shi billionaire ne, wanda 60,000 ya gagare shi shekaru kaɗan baya. Don kafin ya tsaya takara, ma'aikatan sun nemi ya biya wasu kuɗi, ya kasa biya, bai da kuɗi. Yanzu a nan ƙasan sata ado ne, domin babban ɓarawo shine babban mutum. Daidai gwargwadon abin da ka sata, daidai girman ka, kuma ana girmama ka akan kai ɓarawo. Kuma ana jin haushin wanda ya baya sata, a ce zauna da shi da Allah yana da ƙashin tsiya ne, wai shi ustazu. Mutum ya zauna a wuri mai romo ba zai kwasa ba. A ce na kaza ta kwana a dami tana sani ko kiwo ba za ta yi ba. Wannan in ba wauta ba menene? Wuri mai romo aka sashi, kaga shi nan wajila wajila, ƙashin tsiya. Idan ko ya kamfata nan da nan sai ka ji ana yabonsa, kaga yaro da zafin nama dai. Yanzu da kamawa kaga nan gidi-gidi, kaga inda aka yi abubuwa. Yanzu yan shekarun baya, ɗazu muna magana da Alhaji Usman Faruk, muka yana batun lalacewar ƙasar nan yan kwanan nan ne. Yan shekarun baya ana la'akari da mutunci wajen aure, yanzu ba ruwan mutane da wannan. Yana da mene? A ce ɗan acaɓa ke kawo shi, sai a ce subhanallah. Ya zo ya zance da budurwa, ɗan acaɓa ya kawo shi, a ce wannan ai za a shiga bala'i kenan, ai ba zai yi ba. Ba a tunanin shi ɗan wane ne ko kuma ya yana da mutunci ko shi mutumin kirki ne sab. Kwanakin baya ma na ji wani lokaci a BBC, wani su suna an ba da wani fili na mata kawai, wani ya rubuta ya ce haba BBC, mata kawai suke da matsala? Ya ce yanzu sau uku yana neman aure duk da ya gama jami'a, amma masu kuɗi na kasa shi. Gab da za a bashi sai mai kuɗi fito ya ƙwace.